Monetization na YouTube da Twitter da Instagram da makamantansu dukka suna shiga kusan babi ɗaya ne a wajen malamai in suna fatawa. Akwai fatawa da Darul Ifta suka yi isdari kaman wata 6 da suka wuce. Ina ga zai zama ran 17 ga watan September 2023, kaman dai wata 6 da 'yan kai da suka wuce zai zama kenan ko? Sun yi bayani akan inda monetization na irin waɗannan kamar YouTube yake zama halal da haram. Sannan baya ga haka, malamai da dama ma sun amsa tambayoyi, musamman malamai na zamani waɗanda suke musharaka da social media da yawa sun amsa fatawa a kai. Duk da tambayar akan YouTube ne, amma mai iya yiwa amsan zai game sauran gabaki ɗaya. Mun san YouTube ko? Asali YouTube kaman wani kafa ne na talabijin. Mafhum? Tayyib, to sai mu dawo zuwa ga tambaya: menene matsayin monetization, kaman ya zama kana aiki da social media kuma ana advertisement da wannan, kuma ana biyan ka da abin da ya kama da haka? Usually advertisement a social media, ko ka yi monetizing ko baka yi ba, in ka buɗe YouTube ana advertisement. Mun kula da haka? Kana so ka yi playing wa'azi, sai ka ga advertisement. Saboda me? Saboda usually muna subscribing YouTube ne na fi sabilillahi, man taraka bati suddan fa huwa jahilun aw majnun. Asalin na kyautan ake yi. To tunda na kyauta ne, haka ne. Yawanci wanda ke da restriction na advertisement, sai dai in kai ma kana biyan YouTube in baka so a yi. Suna da abin da what they call YouTube Premium. To idan YouTube Premium kai subscribing, to anan akwai condition da kai ma za su kiyaye maka abin da za ka saka. Amma asali in na kyautan ne, usually restriction din yana da karanci. Kamar Darul Ifta na Misir, a wannan fatawa tasu ta 17 ga September 2023, da kuma wasu malamai da dama sun yi bayanin abubuwan da ke haramta a monetization na YouTube da kuma sauran social media platforms. Daga cikin bayanansu muhimmai, na farko shine cewa Allah Ta'ala ya halattar da kasuwanci. Mun kiyaye wannan? Malamai da dama sun yi bayani asalin kasuwanci halal ne, al'asulu halascinsa ne, haramtarwan shi ake buƙatar nassi. Dogaro koda da ayar Bakara da Allah ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, aya ta 29. Kaga duk abin da ke duniya halattar mana Allah yayi. Sannan halattar da kasuwanci kuma, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, wani ɓangaren aya a Bakara, aya ta 270 da nawa? 270 da nawa? Da biyar, haka ne. Allah ya maka albarka. Wani ɓangaren aya ta 275, haka ne. So kula ga wannan, kaga kasuwanci halal ne, Allah ya halattar. Wannan umumin halattarwa din sai zama abin da bai saba wa nassi ba a kasuwanci ana yi, abin da ya saba wa nassi ba a yi. Ƙasa ta yi kudinta halal ne, ba aya ne ko hadisi ba. Don Najeriya ta yi naira 1,500, ba da baka ce ina hadisin da ya ce a yi naira 1,000. Don me? Don ya shiga babin kasuwanci. Idan aran ma ya buɗe gidan da zai riƙa, misali, ko gidan sarrafa abinci na buhunan shinkafa ko yin shuga, ba da ka ce ina ayat da ta ce ka yi kamfanin shuga. Me dalili? Saboda wa ahallallahu al-bai'a, wannan aya ta Bakara, aya ta 275. Gaba na uku, daga cikin dukkan ma kasuwanci da ake, babu wanda ke da falala kamar wanda kake aiki da hannunka kake yi. Kaga yanzu kamar social media ai akwai content development. Kana developing content ne. Wannan content da kai developing, a bayansa sai a riƙa sa advertisement. Asalin content development da hannu kake yi, abin da kake daga hannu iya cikin mafi nagartan halal. Don an tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ayyul kasabi atyab, wani halal ne yafi daɗi? Sai ya ce amalur rajul biyadi wa kullu bai'in mabrur. Aikin da mutum ya yi da hannunsa ya fi kowanne, da kuma dukkan kasuwanci da aka yi wanda yake na halal mai nagarta. Wannan hadisi iya Sahihul Jami, zai zama hadisi na 1619. Don haka ayyul kasabi atyab, sai ya ce amalin rajul biyadi, aikin da mutum yake yi da hannunsa.
Kaga content development da ake da hannu ne. Duka dai ba mu shigo wajen gaba da matsala ba. Inda matsalar take, bisa ga bayanin da malamai suka yi, shine content ɗin nan da kake, na farko, halal ne ko haramun? Idan content da kake developing, kake sawa a YouTube da a bayansa ake advertisement, na haramun ne, to kai tsaye abin da ake sawa na advertisement din shi ma zai iya zama haramun. Don me? Don al'asul din shine content din, advertisement din kuma far'i ne. So da haka hukunci ana fare akan usul ne gabanin furu'. So da haka asalin abin da kai kake yi, idan abubuwan da kake uploading a YouTube na haramci ne, na sabon Allah ne, na watsa batsa ne, na tallata haramun ne, to kaga foundation ɗinka tun asali haramun ne. In ko ya zama content ɗin na halal ne, kana karantar da mutane addini ko sanya tafsiri ko hadisai, ko kana karantar da mutane technical skills, yadda ake hardware, gyaran kwamfuta, yadda ake yin software, yadda ake da Python a kirkiro kaza da kaza, kana karantar da mutane soft skills irin lesson akan critical thinking ko complex problem solving ko creativity ko abin da ya kama da irin waɗannan muhimman abubuwa, ko teamwork da makamantansu, wanda abubuwa ne na halal, ko kuma soft skills, ko kuma ce social skills, koya wa mutane kyakkyawar mu'amala da ake yi na koya wa yara ɗabi'u, kaga duka abu ne na halal. Ko kuma kana yin tallata wasu abubuwa ne da ake, kamfanin shinkafa, kamfanin shuga, yadda ake yin kamfanin, yadda ake koyan gyaran keke, ko yadda ake ɗinki, duka content ne na halal kuma abu ne mai amfani. So a nan ka wuce shubuha ta farko. Sai na biyu, sai a duba shi advertisement da ake yi. Idan advertisement din duk da ake yi a cikin program naka komai na haramun ne, malamai suka ce a nan ba za a halattar da kuɗin da ake samu ba. Amma idan ya zama advertisement din mafiya yawa na halal ne, za a ga advertisement an saka shi baka ankara ba, ana neman taimako, za a taimaki gajiyayyu a Yaman, a'a, za a taimake su a cikin hali da suke ciki a Ukraine, a'a, za a taimake su a Gaza, irin waɗannan misalai, sai ka irin su a tallata kaza a kamfanin kaza, can sai ka ga wani abu na haramun. Malamai suka ce tun da al'asul ɗin abubuwa ne na halal, sannan a far'i ɗin majority halal ne, don wani abu ɗaya ya zo shi a ciki ba zai a haramtar da komai duka a ciki ba. Sai dai kawai ya zama kana iya ƙiyasta percentage ɗin abin da kake iya gani na haramun ne. Percentage ɗin, maybe an yi advertisement 100, sai ka ajiye lissafi, 15 na haramun ne, sai ka ɗauki kamar 20% na kuɗin, sai ka ba da su zuwa ga wani mutum wanda ba a matsayin sadaka ba, don tsarkake zuciyarka. Wannan kuma ijtihadi ne na malamai, ijtihadi ne na malamai. In kuma ya zama jumhur na abin da ake haramun ne, suka ce fahimta da shi da haƙuri da shi shi ya fi dacewa. Amma in dai abubuwa na halal ne, to shigowar wani abu na sabon Allah ɗaya bai sa dukkan abin da ake wanda asalin foundation ɗinsa halal ne a haramtar da shi. Don wanda ya buɗe YouTube yake watsa wa'azi ma da kira'ar Ƙur'ani, yana iya buɗewa wata dan sai ya ga haramun ɗin. Amma wannan ba zai zama mun haramtar masa da kallon wa'azi a YouTube don idansa ya ga haramun daga lokaci zuwa lokaci, tunda manufar tasa ba haramun ɗin ba ne, manufar sa ta halal ne. Gaba na ƙarshe kuma, duk abin da musulmai suke yi, iya da kyau su riƙa promoting goodness. In kana yi, ya zama kana da alaka da su. Idan ana engaging kamfanonin nan, su da kan suna iya regulating abin da ya saba wa addininka, kada a riƙa sa maka. Ba dole sai ka cimma abu rana ɗaya ba. In kowa ya ce ya guda, to barnar za ta watsu. Amma zaman wasu a ciki suna engaging ɗinsu, bilhaƙiƙa mafiya yawa suna da adalci, za su fahimci wannan abin da ake yi da muhimmancinsa, kuma da ikon Allah za ka ga an gyara daga lokaci zuwa lokaci. Wannan ana iya gyara shi. Yanzu misali mai sauƙi, akwai 'yan ƙwallo da aka yi a duniya. Da in kai man of the match, me ake ba su? Kwalbar giya ne shi ake ba wa man of the match. Duk wanda ya hazaka a ƙwallo sai a bashi kwalban giya. Amma sai aka yi 'yan ƙwallo irin su Yaya Toure, musulmai ne, irin su Frederick Kanouté, irin su Keita. In aka ba sai su ce ba za su yadda, addinin su bai yadda da wannan ba. Sai suka fara rejecting. Rejecting wannan ya sa sai aka canja abu a league da dama daga kwalban giya zuwa ba mutum kofi. Kaga kenan sun canja barna. Yanzu irin su Cisse da suka je Newcastle, akwai lokacin da ko masallaci babu, amma dalilin suna wasan aka buɗe masallaci a stadium na Newcastle. Saboda me? Saboda su musulmai ne.
Zuwan mu Robert Gordon University, a jami'a inda na yi PhD, babu masallacin Juma'a, babu masallacin khams salawat. Zuwan mu ne muka yi engaging jami'a da nuna musu muhimmancin salloli guda biyar. Ba mu wuce watanni 4 ko 5 ba aka buɗe masallacin Juma'a a jami'a. Inda mun ƙi zuwa makarantar don ba masallacin Juma'a, da za a yi? Ina da yaƙinin har yanzu masallacin yana nan ana sallah, amma dalilin zuwan mu muka yi engaging jami'a aka yi, kuma yanzu shi ya tabbata. To yasa engagement iya da muhimmanci. Wallahu ta'ala alam. Kar mu cinye lokacin karatun duka. Amin wa iyyakum. Bismillah.